Lokacin da Kwankwaso yake mulki, ai ni ne special advisor na addini. Muka yi Hizba Kwankwasiya, ita da office.
Akwai Hizba Kwankwasiya?
Kwankwasiya.
Hizba Kwankwasiya.
Hizba Kwankwasiya sunanta. Aka yi kumandan jiha, aka yi kumandan local government, aka yi ofisoshi, aka shirya su.
Kuma da uniform?
Da uniform, kuma su kame. Kuma ga wata Hizba ta Daura, tambayi Malam Daurawa, shine kumandan Hizba na lokacin. Gashi nan an mai Kwankwasiya mai Hizba Kwankwasiya ko bai yi ba? Idan har a ce ya yi Hizba Kwankwasiya, yanzu za ki ɗauki Hizba Kwankwasiya da Hizba mai fi sabilillahi wanda za ta yi aikin Allah.
Ita wannan sunanta Hizba fi sabilillahi?
Fi sabilillahi ba ko albashi. Ko Wanda ɗan shi ne sai ka yadda.
Haka za a tafi ba albashi?
Kawai aikin Allah za ka yi, babu a lahira in babu a nan.
Kuma da uniform da ko?
A kaddara ma da uniform ko ai daman daula a yi dan a gane uniform wanda za ka kakkare abubuwa an tashi kiran kai. Ba su fahimta ba ne.
Kamar ya ba su fahimta ba?
Ba abin da
Masallaci ɗaya ai masa limami biyu.
ba Abin da ake faɗa, Salamatu, wallahi ba shi suke faɗa ba. Shi fa Ganduje bai ce zai hukumar Hizba ba. Shi gwamna ne? Gwamna ne a Kano? Ko kansila fa ba a Kano, shi ba kansila ba ne ma a Kano. Na mazaɓa wanda zai je kafa wani abu a mazaɓa, ko nan ba zai je kafa wannan ba a mazaɓa ba. To ina zai zo kuma ya zo ya kafa wata hukuma wanda akwai gwamna? Shi lokacin da yake gwamna wani ya zo ya kafa mai wani abu?
Hizba fi sabilillahi wai
Kin ga amma bari ki ji yanda labarin yake. Ita wannan Hizba, dan an kira ta Hizba ne ake ganin irin waccan ce, amma kin san menene? Wato 'yan agaji ne masu taimakon ƙungiyar addini, 'yan agaji masu taimakon ƙungiyar addini. Na farko, Jama'atul Izalatul Biɗa wa Iqamatus Sunna tana da 'yan agaji, Fityanul Islam tana da 'yan agaji, Jindullahi tana da 'yan agaji, Qadiriyya tana da 'yan agaji, Tijjaniya tana da 'yan agaji, 'yan Shi'a suna da 'yan agaji. Duk wata ƙungiyar addini tana da 'yan agaji wanda suke mata hidima, amma ba su da ikon kame, ba su da wani ikon tankwasa, ba za su iya kawo ƙara wurinsu ba. In an cuce su ma ƙara za su kai. Wannan irin 'yan agajin su aka ce za a yi a Ganduje Foundation, saboda Ganduje Foundation aikin ta yi yawa. Yanzu kamar yadda lissafa miki kaɗan daga ciki kaji, duk aikin Ganduje Foundation ne. Sai gwamnati shi idan da ta'addanci aka shirya cewar wannan abin da Ganduje ya ta'addanci ne, ai yana gwamnati, ai akwai Hizba mai zaman kan nata a gwamnati.
Wace ce?
Ita wannan wanda aka kora, ai Hizba ce mai zaman kanta bayan waccan Hizba, amma tana karo da waccan. A tambayi Daurawa, a tambayi Ibn Sina, tana karo da wayancan? Ba ruwansu, ba za su je su kama giya ba, ba za su je su kama wani abu. Wannan wanda zai yi, ba za ka kawo ƙara wurin wannan Hizba ba, wanda ofishi da Ganduje ba zai musu ofis je su tsaya suna ɗaukan wani abu ba. Babu wasu mutane ba kuma ɗaukar su zai biya su albashi ba. Ca suka yi gwamnatin Kano ta kore su, kuma aiki suke saboda Allah. Ya ce to in aiki ku saboda Allah, ku zo ku taimaka mana a Ganduje Foundation, ku zo mu yi aiki da ku, duk irin hidimar da muke wa addinin Musulunci, yawon nemo maguza mu zo musulantar da su, a kutsa ƙauyuka da ku, a ta zuwa a masallacin Juma'a ku je ku gyara sahu, ku gyara hanya mutane su shige, ku yi abin nan, ku yi aikin Allah, ku zo mu ɗauke ku, amma babu albashi. In kun yarda mu ba ku fam ku cike da wannan ƙa'ida, babu albashi, wanda ya ga dama ya shiga, ku iya ku da aka kora ku shigo, wanda ma yake da sha'awar gaba ma ya shigo. Me ya kawo magana Hizba za ta kawo ta'addanci? Idan kuma ra'ayin Kwankwasiya shine cewar ta'addanci ne, lokacin da Kwankwaso yake mulki, ai ni ne special advisor na addini. Muka yi Hizba Kwankwasiya, ita da office.
Akwai Hizba Kwankwasiya?
Kwankwasiya.
Hizba Kwankwasiya.
Hizba Kwankwasiya sunanta. Aka yi kumandan jiha, aka yi kumandan local government, aka yi ofisoshi, aka shirya su.
Kuma da uniform?
Da uniform, kuma su kame. Kuma ga wata Hizba ta Daura, tambayi Malam Daurawa, shine kumandan Hizba na lokacin. Gashi nan an mai Kwankwasiya mai Hizba Kwankwasiya ko bai yi ba? Ga ta nan. Me yasa wannan Hizba Kwankwasiya a lokacin da Kwankwaso bai kira ta ta'addanci bai wa kansu yawa ta'addanci?
Kuma har yau tana nan Hizba Kwankwasiya?
Ki je ki tambayi Kwankwaso, shi za kira, domin ni ina hurɗa da gwamnatin su ne. Amma lokacin da nake ma advisor na san akwai. Amma ki tambayi Daura, shine yanzu kuma da Hizba da yanzu. Ki ce har yanzu suna nan ko ka kore su. Tambayi Daurawa. Saboda haka an yi, idan har a ce ya yi Hizba Kwankwasiya, yanzu za ki ɗauki Hizba Kwankwasiya da Hizba mai fi sabilillahi wanda za ta yi aikin Allah.
Ita wannan sunanta Hizba fi sabilillahi.
Fi sabilillahi ba ko albashi. Ko Wanda ɗan shi ne sai ka yadda.
Haka za a tafi ba albashi. To.
Kawai aikin Allah za ka yi, babu a lahira, in babu a nan.
Kuma da uniform da ko
A kaddara ma da uniform ko ai daman daula a yi dan a gane uniform wanda za ka kakkare abubuwa an tashi kiran kai. A uniform ba makami, babu sanda, babu kama mutane, ba fasa giya, ba a zuwa kamo giya a Sabon Gari, babu a je a kona ta, babu a kai kara wurin su, babu kama su Murja Kunya, babu a kama ta a siket, babu wannan.
Haka.
Duk wasu wanda za a kama ba ruwanmu, ba a kama yan daudu, ba a kama yan daudu, ba kama kowa. Wannan Hizba, ita Hizba fi sabilillahi za su sunanta Hizba wanda ta aiki fi sabilillahi. Me ya kawo ta'addanci? Idan ta'addanci ne Ganduje ya bar su a lokacinsa, shi zai shirya kansa ta'addanci ne a mai a gwamnatinsa. Hajiya Salamatu, kawai ita gwamnati idan ta ji wani abu na Ganduje ne sai ta rusa, ta rusa filin Idi da aka rusa shi, ba nan ne ya koma wurin ta'addanci ba, wurin da aka mai da 'yan kasuwa da kasuwanci na zamani, dubunnan mutane sun samu sana'a, marasa shaguna sun samu, marasa kama haya sun samu. Ya aka rusa ta'addanci da Ganduje ya kawo, suka rusa.
To ai yawan mutanen da aka ji kusan mutum 12,000, anya ko ba su yi yawa ba alal misali.
Ana ai su suka kore su.
Ai Hizba fi sabilillahi. Ai ka kore su.
Ai idan akwai illa ka ko ɗaki ji Salamatu, kai ne ka kori mutum 12,000. To 12,000 ba kai kare su su je su ta'addanci ba, sai wanda ya ce ku zo in taimake ku shi ne tare ta'addanci. Ku ba ku damu da me za su je su ba, ba ku damu ba, kun kore su su zama zaune gari ban za su yi ƙwace, su ƙwace wayan mutane, su yi rashin mutunci, kuma su sa wannan ne wanda ya kore su bai zama ɗan ta'adda ba, sai wanda zai ba su masauki, ya ba su abin yi, ya ƙara nutsar da su, ya ƙara sa su tsoron Allah, su koma kare addinin Allah. Salamatu, wannan su ne shi ne ta'addanci ko waye ta'addanci? Wannan siyasa ce. Ni kuma abin da duk kullum nake kiran wannan ni kiran da nake wa wannan ni kin san abin da nake ni kin san gwamnati
Ai ku ga majalisar Majalisar Kano za ta yi doka ma akan wannan Hizbar. Ka san ku abin babba ne, an ce majalisar Kano ma za ta zauna za ta yi doka ta musamman akan wannan Hizba fi sabilillahi.
Tsoro ne. Wallahi sun tsorata da Ganduje.
Fi sabilillahi, Hizbar nan Ali Baba.
Na rantse da Allah sun tsorata da Ganduje da yawa. Tsoron Ganduje yayi yawa. Komai Ganduje.
Tsoro kuma.
Tsoro. Komai Ganduje, Ganduje, a kama Ganduje, a kama ƴaƴan Ganduje, a kama waye, komai Ganduje, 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 amma ba a faɗan alherin Ganduje. Duk ai gwamnati tun da ta shigo ba ta taɓa zuwa ta yi taro ta yi ba Ganduje kan wani abin kirki ba. Ba shi da abin kirki ko ɗaya, ko ɗaya. Dan Allah Salamatu.
To yanzu ku haƙura da Hizba fi sabilillahi mana in haka ne.
A'a.
Ba za ku haƙura da SA Ali Baba wajen a zauna lafiya.
Ai su ne ji su sun ce ba za su karya doka. Ma dubunsu da kansu ya faɗa, za mu karya doka da oda. Shi kin taɓa jin irin wannan furicin a bakin Ganduje? Kin taɓa ganin Ganduje ya karya doka? A ce kotu ta ce abu ya ƙi? Salamatu, a ce kotu ta ce yayi ya ƙi, kin taɓa gani? Amma ina gaya miki, ita wannan gwamnatin zato take yadda za ta karya doka haka Ganduje zai karya. Ganduje ba zai karya ba.
Yanzu me shawara gwamnati?
Kuma ni shawara ta ga mai girma gwamna, ni na san shi mutumin kirki ne.
To. To.
A sani na da shi, mun zauna mun yi aiki tare, kuma na san shi da kyau.
To.
Kuma gwargwadon hali wallahi yana tsoron Allah. Ni roƙon da nake masa, ya ji tsoron Allah, ranar alkiyama wallahi ba za a kama Kwankwaso da laifinsa ba. Duk abin da Kwankwaso ya umarce shi ya aikata, wallahi shi za a bincika.
Shi kadai?
Shi ne jagora, ai shi sa shi aka yi aiwatar. Yanzu a baka wuka ce A'a, a baki wuka, ka baka wuka ce kashe wancan, sai ka kashe shi.
Babu sila?
To shi kenan ke saboda wancan ne yasa ki kin tsira?
Ba sila?
Sila ita ce ga wanda ya ce a yi kayi. Ai wannan kisan da kai ne za Allah zai kama. Kuma ya ce duk wanda ya kashe mumini da gangan, sakamakon su wutar jahannama da azaba da tawama a cikin wutar jahannama. So idan kuma yanzu wannan rusau da aka yi da daula da wannan waye, mutane da yawa sun mutu.
Mutane sun yi asarar dukiyarsu.
Ai ba a rushe mutane ba ai Ali Baba.
A'a, mutane sun wasu ciwon zuciya na an rushe musu dukiyarsu su.
Oho, ce in ba kowa a gurin.
A'a, ai yara sun mutu wurin iban ganima. Da yawa sun mun mutu.
Eh?
Hajiya Salamatu, ni wannan bai daman ba, ni fa bana so in dawo da waccan maganar, saboda na ce ni ba zan magana gwamnatin Abba ba wallahi, saboda ya huce kuma an mun asara. Ina jin asara ta fiye, kuma an ce sai da aka tambaye ina shagunan Alibaba aka ci gashi. Amma ni na dogara ga Allah, dan da aka rushe min me ya sama? Aka san ma daga rusau din yanzu nawa na samu, kuma aka san me na gida.
To.
Allah gaya miki shi daga Allah ne asara, daga Allah ne ɗaukaka. Bana so in dawo da wancan maganar ta cinye. Maganar Hizba muke.
Yanzu dai kuna nan akan bakan ku da Hizba ɗin nan tana nan ba inda za ta je taku dai ta in agaji ta fi sabilillahi tana nan.
Idan gwamnati ta ce ba za ni ba,
To.
kuma ta kawo ta ce akwai an karya doka, amma ga doka, ta ina za mu yadda mu karya doka? Ba ma zaton za mu zo mu karɓi gwamnatin mu ma an karya mana fa, in muka yi umarni aka ƙibi, ai kin ga ba za mu ji daɗi ba.
To. To.
Su dai wannan rigimar su ce da Ganduje har yanzu take shafar talakawa. Yanzu wannan mutum 12,000 idan ka hana a ba su abu, ƴaƴan Ganduje ka hana wani abu, kaddara wata rana za su je su ɗan samu wani abu a wurin wa'yansu in sun fita. Yanzu duk irin wannan ka hana mutane aikin Allah, ka hana su bi wani abu. To wanzu wannan Ganduje ƴaƴansu ya samu ko ƴaƴanmu ne ko a rai ba su ba ne, ka hana ƴaƴan talakawa.
To
Ni na ɗauka da suka je na Ganduje ne, ya kira su ya ce to duk mu yanzu mun rushe wancan tsarin na Ganduje, nawa ake biyan ku? 5,000. To yanzu na mai da ku 15,000, kuma ku yi aiki tsakani da Allah. Shin wa'annan mutanen za su yi ƙiyayya da su? Za su ƙi su? Amma yanzu Ganduje zai muskila idan an hana sitiran, Hajiya Salamatu, idan an hana a yi musu sitiran ka kore su, yanzu abin ya tabbata ka hana su. Shin wa'annan sun ƙara zama maƙiyan wannan gwamnatin ko ba su zama ba?
To.
To sun ƙara zama masoyan Ganduje ko ba su zama ba? Wannan kuskure fa gaskiya kamata kowane abu a riƙa, ba komai mai gidanka zai gaya maka aikata ba, sai wanda yake alheri
To alhamdulillah. SA Ali Baba a gama lafiya fage saboda yanayin lokaci. Kwanan nan an ji ka fito kana cewa ai Abba Bichi a zaɓi ɗan majalisar tarayya, kana ganin shi za a shi ne matashi, shi ya iya, shi ya kaza.
ne.
Akwai abubuwan da ka faɗa a kansa. Kai kuma ana ganin duk sanda kai magana kamar Ganduje ne ko kuma jam'iyya ce ta yi. Anya ko baka sauɗa layi ba, baka yi kuskure ba a jam'iyyar ka ta APC, ganin cewa kana ɗaya da cikin hadimai wanda suke jin magana, ake jin maganar su. Kuma ka faɗi magana sai mutane suna cewa anya ko ba Ganduje ne ai kuka ba, Allah misali ka faɗi wannan maganar, saboda abin ya shiga ɗaure wa al'umma kai.
To
Kai tsaye ka fito babu kuskunda a ciki ka zo ka faɗa kai tsaye.
na ai abin da na faɗa, na kira sunan wani ɗan takara? Ban kira sunan kowane ɗan takara ba.
Aka ce Abba Bichi mana.
A'a, wai a wa'anda yaransa suke ganin an musu laifi.
To.
Akwai wanda na ambata? Ni fa shawara na kawo, ban ce Ganduje ya aiko ni ayi Abba ba.
Wai ai da kullum maganar ka.
A'a, tsaki ji, ban ce kuma Abba ya aiko ni ba a ci, ban kuma cewar Abba ya aiko ni a zo a yi shi ba ko zai takara gashi a taimaki, ban gaya mai ba.
Eh.
Na kuma gaya duniya, kuma har yanzu da nake faɗa a cikin rarrashin Abba da roƙon Abba ake zai takarar nan. Wallahi
Rarrashi fa kace.
wallahi ina gaya miki, har yanzu roƙonsa ake yi a can cewa lalle yanzu tun da na yi maganar nan mutane ban san adadin bugo waya da zuwa nan.
To wai ra'ayinka ne kai ai sai Ali Baba kace ai Abba Bichi.
Shi ne an ɗaki ji ni abin da na gani.
Saboda kai mutane kan warware musu tunanin su.
Ai Hajiya Salamatu, ai ɗaki ji abin da na faɗa. Kin gane abin da na faɗa? Ai na ce
To.